أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Lahadi, 22 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2021. Mun haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci na ɗaya ko da ke nan cikin garin Maiduguri, headquarter wannan ƙungiya ta jihar Borno, don yi wa iyayenmu mata da yayinmu da ƙanninmu da 'ya'yanmu nasiha, wanda na riski ɗan uwa Malam Abubakar Kumo, Malam Haruna Abubakar Kumo, ya gabatar mana da doguwar nasiha. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna ƙara addu'a ga iyayenmu, mu'assis na wannan ƙungiya, Samati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Babban malaminmu, alƙalin alƙalai, mawallafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Muna addu'a ga jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kare malam, ya tsare shi, ya ƙara wa rayuwarmu da tashi albarka. Mataimakinsa na ɗaya, Wazirin Sidikin Aminul Umma, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, muna roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya da kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya da tsaro. Shugaban gudanarwa da daraktan agaji, muna roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imaninsu da imaninmu. Muna ƙara addu'a ga shugabanmu na wannan jiha mai albarka, Malam Muhammadu Musa Bako, Allah ya ƙara masa lafiya. Jinya da malam yake fama da ita, Allah ya sa ta zama kafara a gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki mataimakansa tun daga wannan jiha har zuwa rassa. Mu kuma almajiransu, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. To ‘yan uwa, aya ɗaya nake so zan karanta mana wacce zan yi nasiha a kanta. Kasancewar iyayenmu mata ne suke wurin, kuma wannan ayar za ta fi ta'asiri a ɓangaren ku saboda bayanan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi gare ku. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani da cewa mata su suka fi yawa a gidan wuta. Hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana da haka. To shi yasa Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci manya-manyan zunubai da muka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ce za mu kankare muku ƙananan zunubanku, za mu kankare muku ƙananan zunubanku. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kalma ta ijtinab ta zo wurare da dama a cikin Alƙur'ani, kuma takan zo da ma'ana ta nisantuwa ne. Shi yasa cikin suratul Najmi Allah subhanahu wata'ala yana faɗin siffofin bayin Allah na ƙwarai, yace allazina yajtanibuna kaba'iral ismi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Allazina yajtanibuna kaba'iral ism, Allah ya ce su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, suke nisantar alfasha, illa lamam, sai 'yan ƙanana ƙanana. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana fajtanibur rijista min al-awsani.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce fajtanibur rijista min al-awsan, ku nisanci ƙazanta ta bautar gumaka, wajtanibu qawla zur, Allah ce ku nisanci ba da shaidar zur. A wani wurin Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha al-balada amina.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا.
Wajnubni wa baniya.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Allah ya ce wa idh qala Ibrahim, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗi, rabbi ij'al hadha al-balada amina, Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama amintacce, wa junubni, Allah ka nisanta ni, wa baniya, ka nisanta iyalaina, an na'budu al-asnam, da bautar gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Faman tabi'ani.
فمن تبعني فإنه مني.
Wa man asani.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i zuwa ga Ubangijinsa, rabbi ij'al hadha al-balada amina wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, su sun kasance suna batar da mafi yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, to wannan yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba mini, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Qala Abu Talib al-Makki, Abu Talib al-Makki yake cewa jama'atuha fi aqwali sahaba, na tattaro waɗannan zantuttuka da zan faɗi daga bakunan sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtuha arba'a, yace sai na same su gida huɗu. Arba'atun fil qalbi, guda huɗu a cikin zuciya ake aikata su. Abu na farko ashirku billahi, hada Allah da wani. Abu na biyu al-isra'u anil masiya, dogewa akan sabo. Abu na uku al-qunutu min rahmatillah, ɗebe tsammani da rahamar Ubangiji. Abu na huɗu wal amnu min makrillah, amintuwa da azabar Allah subhanahu wata'ala. Abu Talib al-Makki ya ce waɗannan su ne manya-manyan zunubai da ake aikatawa a cikin zuciya. Na farko ya ambaci shirka. Hadarin shirka ya sa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai ɗaga masa ƙafa ba.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره والأرض قبضته يوم القيامة.
Was samawati matwiyat.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, haɗarin shirka, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah bai ɗaga masa ƙafa ba. Allah ya ce, wala qad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka zo gabaninka, la in ashrakta, ya Rasulullah, da a ce za ka yi shirka ga Allah, la yahbatanna amaluka, da Allah ɓata ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka kasance cikin waɗanda suka yi hasarar ayyukansu. Wasu malamai suka ce annabawa 25 Allah ya tattara a cikin Alƙur'ani, ya ce da za su yi shirka duk da Allah ya ɓata ayyukansu. Wani malami ya tattara su cikin wasu abiyat, yana fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashirin wa yabqa sab'atun wa hum Idrisu, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kaza Zulkifl, Adamu bil Mukhtari qad kutimu. Allah madaukakin sarki ya ambata mana annabawan nan su 25. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, Annabi Ibrahim shine na farko. Narfa'u darajati man nasha, Allah ce muna daga darajar wanda muka so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka gwani ne masani. Wa wahabna lahu Ishaqa, muka baiwa ga Annabi Ibrahim da da Ishaqa, shine na biyu. Wa Yaquba, da Annabi Yaquba shine na uku. Kullan hadaina, Allah ce dukkan su mun shiryar da su. Wa Nuha hadaina min qabl, na huɗu shine Annabi Nuhu, mun shiryar da shi tun gabani. Wa min zuriyati, daga cikin zuriyarsa, Dawuda na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kazalika najzil muhsinina, kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Wa Zakariya 11, wa Yahaya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14, kullum min as-salihina, Allah ce dukkan su suna cikin bayan Allah na ƙwarai. Wa Isma'ila 15, wa Yasa 16, wa Yunusa 17, wa Lutan shine cikon na 18. Wa kullum faddalna alal alamina, Allah ce dukkan su mun fifita su akan talikai. Wa min abaihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da yan uwansu, wajtabainahum, Allah ce mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Sai Allah ce zalika hudallahi, wannan ita ce shiriya ta Allah, ya hadi bihi may yasha'u min ibadi, Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Wala washraku, duka annabawan nan su 18 da muka ambata da cikon guda bakwai, Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zilkifulu 23, Adamu 24, bil Mukhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake khatama cikon na 25. Allah ya ce wala washraku, dukkan annabawan nan da a ce za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'maluna, duk abin da suka aikata da Allah ya bata shi. To ashe in har da annaba za su yi shirka Allah zai bata aikinsu, to ban ga dalilin da wata za ta yi shirka Allah ba zai bata aikinta ba, ban ga dalilin da wani zai yi shirka Allah ba zai bata aikin shi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud. Allah shine kadai wanda ya cancanta yake da haƙƙin abauta masa, wa kun mina shakirina, kuma mu zamo cikin masu godiya. Wa ma qadarullah haqqa qadari, sai dai matsalar ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Walardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, ita kuma ƙasan nan gaba ɗayanta damƙar Allah ce ranar tashin alƙiyama. Was samawati matwiyatun bi yamini, ita ko sama naɗaɗɗiya ce, abar naɗewa ce da damar Allah subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki baran abin da ake haɗa shi da shi. Abu na biyu, wal isra'u anil ma'asiya, dogewa wurin saban Allah. Wata ƙarya take yi, wata rantsuwa da Allah akan ƙarya, wata cin amana, wata saba alƙawari, wata wasa da sallah, Wata lalata zumunta, wata haddasa bala'i, duk inda ta zo sai ta haddasa rigima kafin ta tashi. Wata cutar da makwabta, wata cin amanar abokiyar zamanta da 'ya'yanta. Kun san mata sun kware a mugunta. Wallahi wata malam za ta yi abinci mai daɗi, za ta tuka tuwo lafiyayye, ta yi miya mai daɗi, amma idan ta iban wa mijinta, ta ebi nata, ta ebi na 'ya'yanta, sai ta kuza wa miyar ruwa. Ka ga miyayen da ka san yawun doki, wai ita tana ganin burgewa ne. Kanki kika zalunta kuma kanki kika cuta. Saboda haka bayan Allah, sabo na gusar da ni'ima. Idan Allah ya miki wata ni'ima, idan kina saba masa, sai Allah ya gusar da wannan ni'imar da ya miki ta dalilin wannan sabo da kike aikatawa. Ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku nisanci dogewa akan sabo. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albirru la yubla, wa dhanbu la yunsa, wa dayyan la yamutu, fa fa'al ma shi'ta, fa in kana khairan fa khaira, wa in kana sharran fa sharra, kama tadinu tudanu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyukan alkhairi ba sa lalacewa, ba sa tsufa. Haka shi ma zunubi ba a mantawa da shi. Shi ko alƙalin alƙalai shine Allah, baya mutuwa. Sai annabi ya mana gatse ya ce fafa almashita, ku aikata abin da kuke so, fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi kika aikata za ki gani, wa in kana sharran fa sharra, in sharri kika aikata za ki gani, kama tadinu tudanu, yanda kika yaka za a yi miki. Shine a suratu Fussilat Allah yake cewa innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina.
الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Afaman yulqa fi an-nari khairun
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
I'malu ma shi'tum.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke ilhadi, suke wuce gona da iri, suke kutsawa cikin ayoyinmu, la yakhfawna alaina, Allah ce ba za su buya mana ba. Afa may yulqa fi nar, yanzu wanda kiyama ta tsayu aka jefa shi wuta, khairun amma yati aminan yawmal qiyama, shi ya ba alkhairi da wanda ya zo amintacce ranar tashin alkiyama? Sai Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so, innahu bima ta'maluna basir, lalle Allah dangane da abin da kuke aikatawa basirun, Allah mai gani ne. Na uku, wal qunutu min rahmatillah, ɗaya bai tsammani da rahamar Ubangiji, ɗaya bai tsammani da rahamar Ubangiji. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu.
عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulallah, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuke barna ga kawunanku, la taqnatu min rahmatillah, Allah ce kar ku ɗebe tsammani da rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk laifin da bawa yi wa Allah, in ya nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta mishi. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Cikon na huɗu cikin manya-manyan zunubai da ake aikatawa a zuciya shine al'amnu min makrillah, amintuwa da azabar Allah. Mutum zai saba wa Allah, ya tabbatar Allah zai masa azaba, wai sai ya ci gaba da wannan saban. In an yi magana ce ai fa inna Allah ghafurur rahim, wato ya yarda da azabar Allah kenan. Kuma nassin Alqur'ani Allah ya ce wala yamanu makrallahi illa alqawmul fasiquna, babu masu amintuwa da azabar Allah sai mutanen da suke fasikai. Saboda haka bayan Allah mu nisanci waɗannan abubuwa. Wa arba'atun bil lisan, ya ce guda huɗu kuma da harshe ake aikata su, manya-manyan zunubai ne.
Amma guda huɗu ne su kuma da harshe ake aikata su. Na farko sai ce shahadatu zur, shaidar zur. Kuma gashi Alkur'ani ya ce fajtanibur rijsa min al-awthani.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce fajtanibur rijsa min al-awthan, ku nisanci kazanta ta bautar gumaka, wajtanibu qawla zur, ku kiyayi ba da shaidar zur. Da Allah ya tashi faɗin siffofin bayin Allah mai rahama sai ya ce wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wallazina la yashhaduna zur, bayan Allah na ƙwarai ibadar Rahman su ne ba su ba da shaidar zur, ba su gani ba su ce sun gani, ba su ji ba su ce sun ji, ba su sani ba su ce sun sani. Wannan ba siffar bayan Allah na ƙwarai ba ne. Wa iza marru bil lagwi marru kirama, duk inda suka wuce suka samu ana yasasshiyar wata magana sai su wuce suna masu karamci. Abu na biyu, wa qazaful musanatil ghafilatil mu'minat, da jifan katangaggun mata. Baiwar Allah mutahajjiba ta sako hijabinta, ki ce mata mazinaciya, ko ki ce da ita 'yar maɗigo, ko ki ce da ita ɓarauniya. Wannan ba ƙaramar musiba ba ne. A cikin Suratun Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilatil mu'minati.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda yarmuna al-muhsanati suke jifan katangaggun mata. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilatil mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu duniya da lahira.
ولهم عذاب أليم.
Walahum azabun alim, Allah ce kuma suna da azaba, azabar kuma mai raɗaɗi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abu na uku,
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harsuna suke ba da shaida, wa aidihim, hannaye ke ba da shaida, wa arjuluhum, kafafu ke ba da shaida, bima kanu ya'maluna, da abin da muka kasance muna aikatawa. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yau, mun kasance tare da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana, fa dhahika, sai muka ga Annabi na ta dariya shi kadai. Da Annabi ya gama dariya ya waigo ya kalli sahabbansa ya ce da su atadruna mimma adhaku, shin ko kun san me nake yi wa dariya? Kulna, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min mukhadabatil abd rabbah, maganar da bawa zai da ubangijinsa ranar alkiyama ita ke bani dariya. Domin Annabi ya ce innakum tusharuna yawmal qiyama huffatan urratan gurulan guhuman jaw'anan atishanan. Annabi ya ce za a tashe mu ranar tashin alkiyama tsirara, babu riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ke ba zani, ba ɗan kwali, babu takalma a ƙafafuwanki, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, jau'anan atishanan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a filin alkiyama ɗan adam zai kalli Allah ba kunya, babu tsoron Allah. Ya ƙuli ya rab, zai ce ya Ubangiji, alam tujirni min adh, ashe baka kange ni daga zalunci ba? Ya ƙuli Allah Tabaraka wa ta'ala bala, Allah mai girma da ɗaukaka zai ce eh, na kange ka daga zalunci. Fa ya ƙuli, sai ɗan adam ya ce fa inni la ujiru ala nafsi illa shahidun min, to yau ban buƙatar shaidar kowa a kaina sai shaidar da za ta zo daga gare ni. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da shi kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi kanka da kanka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah da kansa zai ce iqra kitabak, karanta littafinka, ki karanta littafinki, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kin ishi kanki, ka ishi kanka da kanka hisabi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Madhitada, duk wanda ya shiryu, fa.
Fa inna ma yahtadi li nafsi, wannan bai shiryin ma kowa ba sai kansa. Wa man dalla
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wa man dalla, wanda ya bace, fa inna ma yadullu alaiha, dama shi akan batar yake.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta iya ɗaukan ma wata rai laifinta.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba mu kasance masu azaba ba har sai mun aiko muku da manzo wanda zai muku gargaɗi akan ku bar kaza, ku aikata kaza. Kuma ga shi nan Allah ya azurta mu da malamai waɗanda suke yi mana wa'azi, ai mana wa'azin ƙasa, ai mana na jihohi, ai mana na ƙananan hukumomi, ai mana na rassa, ai mana wa'azin walima, ga nasihu nan lokuta bayan lokuta. Babu wani wanda zai ba da hanzari a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Abu na uku cikin manyan zunubai da ake aikatawa da harshe, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Mutum ya san ƙarya ne abu, zai ce wallahi, ko ya ce tallahi, ko ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa akan ƙarya, wanda hadarin wannan abu yakan sa mutum ya zamo munafiki cikakke, domin Allah ya ba mu labari ya halifuna billahi ma qalu, munafikai na rantsuwa da Allah akan ƙarya cewa ba su faɗi abin da suka faɗi ba. Wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba da islamihim, hakika sun faɗi kalma ta kafirci kuma sun kafirta bayan da su musulmai ne. Wa hammu bima lam yanalu, sun yi burin abin da ba za su taɓa samu ba. Wa ma naqamu illa an aghniyahum Allah wa rasuluhu min fadli, ba wani tukuici da za su yi wa Allah sai saboda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sun wadatar da su daga falalarsa. Allah ce fa iya tubu yaku khairan lahum, in sun tuba shine mafi alkhairi a gare su. Wa iya tawallau, in suka juya baya, yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fi dunya wal akhirah, Allah zai musu azaba mai radadi duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, sannan a ban kasa ba su da wanda zai jibinci lamuran su, ba su da wanda zai taimake su. Cikon na huɗu shine as-sihiru, wato sihiri. Al'umma sun ɓaci da sihiri yanzu, maza sihiri, mata sihiri, 'yan kasuwa sihiri, 'yan siyasa sihiri. Wace irin musiba ce wannan? Wai yau har a jarabawa ma wasu a makaranta wai sai an yi sihiri. To ku tsaya ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari dangane da mulkin Annabi Sulaimana. Wa taba'u ma tatlu shayatinu.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara Sulaiman.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Allah ya ce wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka bi abin da shaidanu suke karantawa akan mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, ai wa ma sahara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba, walakin na shayatin kafaru, shaidanu ne suka yi sihiri. Saboda haka ku nisanci sihiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa. A ciki sai ya ce ashirku billahi was sihiru, hada Allah da wani da sihiri. Ku nisanci sihiri. Abu Talib al-Makki ya ambata mana abubuwa guda huɗu wanda ake aikata a zuciya, ya ambata mana huɗu wanda ake aikatawa a harshe, sun zama nawa? Takwas. Ya ce wa salasatu bil batn, guda uku kuma a ciki ake aikata su, su ma manya-manyan zunubai ne. Na farko ya ce shurbal khumur, shan kayan maye. Domin annabi ya ce kullum muskirun khamrun, duk abin da ke sa maye giya ne. Ga shaye-shayen yanzu har da mata, Allah ya kare, Allah ya sa kar ku shiga wannan mummunar ɗabi'a. To kuma Ƙur'ani ya haramta mana shan duk wani kayan maye.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, innamal khamru, lalle giya, wal maisiru, da caca, wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da kibau, rijisun min amali shaytani, kazanta ne daga ayyukan shaytan. Fajtanibuhu, Allah ce ku nisance su, la'allakum tuflihuna, tsammanin za ku rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihina. Na biyu, wa akla amwalil yatama, cin dukiyar marayu, shi ma yana cikin manya-manyan zunubai. Idan kuna so ku ga ɗan wuta ido da ido, to ku dubi wanda yake cin dukiyar marayu. Allah ya tabbatar mana da haka: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Ina ne anguwarsu?
وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, ya'kuluna amwalal yatama zulman, suke cin dukiyar marayu da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ce ba abin da suke ci wa cikin su sai wuta. Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su ƙoni a wutar sa'ir. Na uku, wa aklin riba, da masu cin riba. Masu cin riba su ma suna daga cikin masu aikata manya-manyan zunubai, wanda Allah ya ba mu labari: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Wa halallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih.
جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف، فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Wa man ada.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Wallahu la yuhibbu.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Dan ƙara gaba: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulihi.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Wa in tubtum.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
La tazlimuna.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina ya'kuluna ar-riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba su iya tashi idan alkiyama ta tsayu, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai su yi tashi irin wanda shaidan ya shafi rabin jikinsa. Me dalili? Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba, saboda su ne suke cewa ciniki na daidai da riba. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halasta ciniki, wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba. Faman ja'ahu mau'izatu min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa da gurin ubangijinsa, fantaha, ya hanu, falahu ma salafa, dukiyar da ya tara baya an yafe mishi. Wa man ada, wanda ya ci gaba, ya dawo ya ci gaba da cin riba, fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, waɗannan su ne yan wuta kuma ma'abota wuta a cikin wutan kuma masu dawwama. Sai Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah yana damƙe albarkar dukiyar da ake cin riba a cikinta, sannan Allah na sanya albarka wato a dukiyar da ba a cin riba. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son dukkan wanda yake mai kafirci, Mai yawan aikata zunubai ko aikata sabo. A aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, ku bar abin da ya saura na daga riba in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, in kuka ki hannuwa, fa adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah da kansa yake muku shela cewa mai cin riba idan alkiyama ta tsaye, kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu yana cin riba, in alkiyama ta tsaye Allah zai sa mala'iku su fito da kayan yaƙi, Allah zai ɗauna shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗauna shi, mala'iku za su ɗauki nasu, shi kuma za a ce ya ɗauki nashi, za su yi faɗa da shi da Allah da manzon Allah da mala'ikun Allah. Fazanu bi harbin min Allah wa rasul fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Idan kuka tuba kuka daina cin riba, to kuna da kan uwar dukiyar ku, la tazlimuna, kada ku yi zalunci, wala tuzlamun, kuma ba za a zalunce ku ba. Yace wasunani bil farji, mun samu 11. Yace guda biyu kuma da farji ake aikata su, shine az-zina wal liwat, zina da luwadi. To tunda mata ne sai mu ce zina da maɗigo. Gashi Alqur'ani ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusantar ta kakui, innahu kana fahisha. Allah ya ce lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma hanya ce mai muni. Ya inganta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da labari saboda illa da hadarin zina, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe kansa. Annabi ya ɗauki mayafinsa ya rufe kanshi, ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba futa min ragami yajuj wa majuj takhruju al fitnatu min al mashriq ila al maghrib. Qalat Zainab bint Jahsh ana halaku fina salihun ya rasul Allah? Qala na'am. Qala to ma sabab? Qala idha kasara al khubuz. Qala to ma al khubuz ya rasul Allah? Qala auladu zina. Labari fa Annabi zai bayar saboda illa da hadarin zina. Annabi sai da ya rufe fuskarsa. Annabi ya ce masifa da bala'i ya tabbata ga masu ɗabi'u irin na jahilan farko, saboda sharrin da ya kusanto za a buɗe ƙofar ya ajuji da ma'ajuji, fitina za ta kunno daga gabas zuwa yamma. Zainab binti Jahsh, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce yanzu a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce mata eh. Ta ce me ya sababi ya Rasulullah? Annabi ya ce in kazanta ta yawa. Ta ce wace irin kazanta? Annabi ya ce 'ya'yan zina. In 'ya'yan zina suka yi yawa, to Allah zai cika duniya da fitina. Shi yasa kuka ga bala'i iri daban-daban, ga Boko Haram, ga kidnappers, ga haya killers, ga azzaluman shugabanni, ga abubuwa na iri daban-daban. Kuna kallo ba, tun daga satin da ya wuce har wannan satin, Kiristoci na ta tafiya Jerusalem, amma mu kirikiri saboda zalunci shekara 2 an hana mu tafiya aikin haji. Duk wannan yana cikin abubuwan da zina ke haifarwa a ban ƙasa. Ku yi noma da kanku, abincin ya gagara sayuwa. Ku duba tsadar hatsi da aka yi bana. Tun da Allah halicci duniya masara ba ta taɓa tsada irin ta bana ba. Ku dubi cututtuka da mutane ke fama da shi, rashin lafiya iri-iri, duk waɗannan sun samu asali ne daga me? Zinace-zinace da al'umma suke aikatawa. Shi yasa ita zina Allah ya ce kar ku kusance ta, innahu kana fahisha, zina alfasha ce, wasa a sabila, kuma hanya ce mai muni. To yau wasu ma sun fi ƙarfin yin zina, maza na luwaɗi, mata na maɗugo, wai mace ta nemi mace yar uwarta saboda masifa. Shine Allah yake ba mu labari, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ka ambata musu Annabi Lut lokacin da yake gaya wa mutanensa, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakewa alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wanda ya rigaye ku aikata ta da ɗaya daga cikin talikai. Duk duniya babu wata al'umma da ta taɓa aikata luwaɗi ko maɗigo sai mutanen Annabi Lut. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu sab'atun min khalqihi min fawqi sab'a samawati. Allah ya tsine wa mutane bakwai daga saman bakwan al'arshi. Wasu tsinannu ne mutum bakwai. Sai ki saurara da kyau, ka saurara da kyau, Kana cikin tsinannun nan ko kina cikin waɗannan tsinannu? La'ana Allahu man sabba abahu. Duk wanda ya zagi babansa, Allah ya tsine mai albarka. Duk wacce ta zagi babanta, Allah ya tsine mata albarka. La'ana Allahu man sabba ummuhu. Duk wanda ya zagi mahaifiyarsa, namiji ko mace, Allah ya tsine masa albarka. La'ana Allahu man gayyara manaral arda. Duk wanda ya canza iyakar ƙasa, Allah ya tsine mishi albarka. La'ana Allahu man kan mahama an tariqin. Duk wanda ya makantar da makaho akan hanya, Allah ya tsine mishi albarka. La'ana Allahu man awa muhdisan. Duk wanda ya taimaki dan bid'a, Allah ya tsine masa albarka. La'ana Allahu man waqa 'ala bahima. Duk wanda yake tarayya da dabba, Allah ya tsine mishi albarka. La'ana Allahu man amila bi amali qaumi Lutin. Duk wanda ke aikata aikin mutanen Annabi Lut, Allah ya tsine masa albarka. Ulaika allazina la'anahumullahu wa man yal'anillahu.
أولئك الذين لعنهم الله.
Wa man yal'anillahu.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ulaika allazina la'anahumullahu. Waɗannan su ne tsinannun Allah, su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya tsine masa, falan tajida lahu nasira, ba za ku taba samu wanda zai taimake shi ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku nisanci zina. Mata ku nisanci maɗigo, maza ku nisanci liwaɗi. Wannan masifa ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Cikin abubuwa uku da suke girgiza al'arshin Allah, abu na farko, abin da ke sa maraya ya zubi da hawaye, wanda da mahaifinsa na raye abin bai kai shi da ya zubar da hawaye ba, saboda ubansa ya mutu, abin ya fi ƙarfinsa har ya kai shi ga zubar da hawaye, to al'arshin Allah na girgiza. Abu na biyu, mace ta nemi ta takura wa mijinta sai ya sake ta. In ka haifi cikin Ladi da Lado, ka sake ni, to al'arshin Allah na girgiza. Ko mijinki yayo iya ƙoƙarinsa ki masa butulci, to wannan yana cikin abin da ke sabbaba girgiza al'arshin Allah. Sai cikon na uku, namiji ya sha'awar namiji dan uwansa, ko mace ta sha'awar mace yar uwarta, wannan yana cikin abin da ke girgiza al'arshin Allah. Bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, Abdullahi dan Umar ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskance mu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ya ma'ashar muhajirun, ya ku taron waɗanda kuka hijira, khamsun, annabi ya ce abubuwa biyar, izabtulitum bihinna, in Allah ya jarrabe ku da su, fa'uzu billahi an tudrikuhunna, annabi ya ce ina neman muku tsarin Allah da waɗannan abubuwa biyar su riske ku. Abu na farko, lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'uni wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Alfasha bata taba bayyana cikin mutane ba har mutane su tallata ta su bayyana ta, sai Allah ya dora musu annoba, cututtukan da mutanen da ba su da shi, ku sai Allah ya dora muku. Yau ku dubi bala'in da ke faruwa a jihar mu ta Kaduna. Mun samu mutumin da bokaye suka sa shi ya yi zina da uwarsa don ya ci zaɓe, ya kuma zina da uwar tashi, kuma ko primary election ɗin bai ci ba, ko shekara ba a yi ba, cikin corona ɗin nan aka samu wani mutumi shi kuma ya yi zina da 'ya'yan da ya haifa guda biyu a cikinsa, 'ya'yansa na cikinsa. Shi ma bokaye suka sa shi wai zai samu ƙarin rank a wurin aiki. Ni na san mutumin da Allah ya ba shi ɗa mahaddacin Alƙur'ani, amma kuma shi mutumin banza ne. Ɗan ya nemi aure a unguwa, uban ya hana shi, ya nemo wata ya hana shi, ya ƙara nemo wata ya hana shi. Ɗan ya zo ya samu mahaifinsa, ya haɗa shi da Allah da girman Allah, ya gaya mai dalilin da ya sa ya nemi aure har sau uku ya hana shi. Sai ce to sirri za mu ni da kai, ban so kowa ya san wannan magana. Ya ce ya yadda. Uban yake gaya mashi, ya ce to duk wata mata da ke layin nan ba matar da ban yi zina da ita ba. Ji wata musiba. Ya ce to ina gudun cikin wanda za ka je nemowa ka je ka nemo ƙanwarka.
Shi fa mutumin banza ne, amma kuma bai so ɗansa ya auro mutuniyar banza. To sai yaro ya shiga damuwa fiye da hana shi auren da babansa ya yi. Hankalinsa ya tashi, ya daina cin abinci. Sai mahaifiyar shi ta shiga damuwa, ita ma dare ya yi ta zo ta lallaɓe shi, ta yi masa nasiha: a matsayina na mahaifiyarka, akwai abin da za ka ɓoye mini? Ya ce to sirri maka ni da baba, ke ma sirri ne ni da ke, magana ta tashi daga sirri. Kin ji, kin ji, kin ji abin da muka yi da baba. Kawai sai uwar ta buga tsaki. Yanzu wannan shine matsalar? To ni ma da za mu yi wani sirri da kai, da na gaya ma wata magana. Ya ce menene? Ta ce kai ma ba ɗan shi ba ne. To kuma gaskiya ta faɗi, tunda Alƙur'ani ya ce alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati. Yan iska mata dan yan iska maza aka yi su. Ko kin sa hijabi da niƙabi, ga safar hannu ga safar kafa, ki fito kamar kanwa Annabi Dauda, kina tunanin ke mutu ne ya kirkice, alhali munafuka ce ke. To wallahi ke ma sai Allah ya turo wani munafiki da jallabiya da taɓa ka ji hadisi, ya tara gemu, ya ci aswaki, dan iska dan uwanki, sai ya zo ya aure ki. To yau musibar da ke faruwa kenan. Wasu samari sun ɓaci da luwaɗi, 'yan mata sun ɓaci da mata da maɗigo, wasu ma matan aure ne, ɗabi'a da suke aikatawa kenan. Allah subhanahu wataala ya shirya da su. Ya ce wasu nani biliyadi, mun samu 11, a 13, huɗu a zuciya, huɗu a harshe, uku a cikin ciki, guda biyu ana yin su da menene? Da farji. Ya ce wasu nani biliyadi, guda biyu kuma da hannu ake yin su, shine as-sariqa wal qatl, sata da kisa. Ya ku yayin mu mata, ku kiyayi ɗibar hatsin mazajenku. Akwai barayin hatsi, za ku haifi barayi, za ku haifi barayi. Nonanku da 'ya'ya ke sha, duk ɗabi'ar da kike aikatawa sai kin haifi ɗa ko 'ya mai irin ɗabi'unku iri ɗaya. Ki je ki kalli 'ya'yanki, za ki ga wata komai naku iri ɗaya, zamanku iri ɗaya, kwanciyarku iri ɗaya, maganarku iri ɗaya, kaɗa kanku iri ɗaya, komai naku iri ɗaya. To in kina sata sai ta yi sata, in kina zina sai ta yi zina. In mafaɗaciya ce ke, za ki haifi yarinya tun tana jaririya za ki san me kika haifa. Akwai yarinyar da in za ta sha nono sai an yi awa ɗaya ta tayarwa kowa hankali a cikin gidan, saboda tana so ta gaji uwarta, saboda uwarta masifaffiya ce. Kun san wasu faɗan da suke na masifa, ka rasa ina suka samo shi. Muna sulhun wata mata, tana malam bashi, ai bai san waye auro ba. Billahi allazi la yau zaka ga yadda ake jajjagen jaraba. Nace a'a, jarabar ma hadda jajjagenta. Allah ka gafarta mana. Ku kiyayi sata, ku kiyayi kisa. Watan za a mata kishiya, wai ta yadda ta kashe mijin duk gaba ɗaya a yi ƙurin kus, ko ta sa mishi guba, ko ta yanka shi. Musibu dai ga su nan iri daban-daban. Duka waɗannan mutane da hannunsu suke yi. Kamar mu yanzu wata musiba da ta sami malam a Kaduna, yanzu ba gashi na fito na ta wannan garin ba, kai wani sai ya rubuta takarda: ni Abubakar Salihu na saki matata wance bisa iskancin da kike mun, dama tara ki nake yi. Kawai sai ya aika min gida. Wallahi tallahi yanzu mu bala'in da ya je mana kenan. Ba ka nan kawai sai wani ya je ya saka ma mata. To shi yasa da zan fito na ce ban sake ki ba, muna nan tare. Eh, ban sake ki ba, kuma ban aiko ni ya sake ki ba. Wallahi eh, ko da wani zai aika, to ni na riga na tare. Musiba duka wannan fa da hannun mutane suke aikata wannan masifa. Wani da hannu zai rubutu a kori wani aiki, wani da hannunsa zai yi rubutu ya ɓata sunan wani. Kamar yanzu abin da ke faruwa da waɗannan wayoyi namu. Dama Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Cikin ijtihadi da malamai suka yi, suka ce wannan ayar akan waya take magana. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya ga wane ne zai ji tsoron sa ɓoye.
Yanzu da waya sai in yi rubutu na ɓatanci, in ɓata Malam Haruna Abubakar Kumo saboda ni in samu ɗaukaka. Ƙila mun fito takara tare da shi na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na ƙasa ko na fati ko na wani abu, ko na aure, don in ɓata shi in soke shi. To dukkan waɗannan abubuwa da muke da hannayenmu, wallahi sai mun yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayu. Guda ɗaya kuma da ƙafa ake yin shi, shine alfirar yawmuz zahab, gudu a filin daga. Guda ɗaya kuma gangan jiki ke aikata shi, shine saba wa iyaye. To waɗannan su ne manya-manyan zunubai da ake fama da su. To a ƙarshe na riski malam ya faɗi wasu kalmomi guda uku da suka tada min da hankali kuma suka kama hankali na, musamman ku iyayenmu mata. Duk matar da Allah ya wa arziki da miji yanzu halin da ake ciki, to wallahi in ta koma gida ta zuba ruwa a ƙasa ta shate wa Allah godiya. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ba maza yanzu. In ƙarya ne a tambayi mutanen Maiduguri, mata sun fi maza yawa. In kin je makaranta mata sun fi maza yawa, kasuwa mata sun fi maza yawa, akan hanya mata sun fi maza yawa, gidan mutuwa mata sun fi maza yawa, gidan biki mata sun fi maza yawa. Inda duk namijin da ke Najeriya zai auri mata huɗu, sai an samu sauran wuri huɗu sau huɗu. To amma abin bakin ciki, abin ban haushi, abin damuwa, wacce aka tsare mata ci da sha da tufafi da mutuncinta da karatunta, to wanda yake mata wannan abin shine wulakantacci. Sai ki samu matar da cin na safe da ƙyar, na rana da ƙyar, na dare da ƙyar, in saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta ya buge ta, amma gudun kar ta zama bazawara, gudun kada 'ya'yanta su tozarta, tana nan tana haƙuri da mijinta. To amma ke da Allah ya rufa wa asiri, me zai hana ba za ki haƙuri da mijinki ba? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan ni'imar da Allah ya muku, wallahi sai Allah ya tambaye ku a kayan ta ranar tashin alkiyama. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malu. Sai an tambaye ku duk abin da kuka aikata a zamantakewan aurenki. Sa'annan wannan mummunar ɗabi'a ta Yahudawa, yarinya ta samu miji a ce ai za ta zana WAEC ko NECO ko JAMB ko post UME, ta zana a ɗakin mijinta. Annabi Muhammad, hadisin Ali ibn Abi Talib ya ce salasu la yu'akhiruhunna, abubuwa uku ba a jinkirta musu, abubuwa guda uku ba a jinkirta musu. Aljanazatu idza hadarat, jana'iza da an fito da gawa ai mata sallah. Was salatu idza uqimat, sallah da an tada iqama a yi ta. Wasabiyatu idza wajadat kufa, da yarinya ta samu miji ku aurar da ita, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe wannan ɗabi'a, sannan ku dinga yi wa 'ya'yanku fata na ƙwarai. Wata idan ƙyarta ce mata laifi ba laifi ba, Allah wajaranki, Allah ya tsine miki, yanda na ga baki sai kin ga baki, dididip dip, ga tsinuwa, ga baka alkaba'i, ga duka. Ya za 'ya'yanku su zama na ƙwarai? Ku dinga yi wa 'ya'yanku fatan alkhairi, kuna musu kyawawan addu'a. Abu na biyu, na riski malam ya ja hankalinmu akan yafiya. Ku daina gaba, ku daina riƙo, ku zamto masu yafiya. Duk yadda kike tunanin an cutar da ke, to cutarwar da aka yi miki bata kai wacce aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma Allah ya ce da shi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, ka yafe musu. Annabi Muhammad Allah ya ce ya yafe. Sayyidina Abubakar yana da ɗan uwa Mista, shi ke ciyar da shi, shi ke shayar da shi, shi ke tufatar da shi. Amma lokacin da aka yi Ummuna Aisha radiyallahu anha kazafin zina, Mistahu da shi ake ba da labari. Sayyidina Abubakar ya ce ba zan ƙara taimakonka ba har in mutu. Allah ya saukar da aya, wala ya tal ulul fadl minkum wasati ayyutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku kauda kai. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku so Allah ya yafe muku? Shin ba ma so mu Allah ya gafarta mana? Muna so jama'a, ko ba ma so? To mu zamto masu yafiya.
Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai gafara ne mai jin. Sayyidina Umar dan Khattab yana da wani bawa, ai baiwa. Yayi baki wata rana, yasa ake musu abinci na alfarma. Baiwa ta ɗauko abincin, bata san Sayyidina Umar zai shigo ba, shi kuma bai san za ta fito ba. Sayyidina Umar ya ɗau wankansa, kawai wannan baiwar Allah suka yi karo da Sayyidina Umar, sai ta watsa masa farfesu a jikin shi, ta ɓata masa kwalliyarsa, ta ƙona Sayyidina Umar, sannan kuma ta zubar da abincin da za a ba baki. Hankalin Sayyidina Umar ya tashi, hankalin Sayyidina Umar ya tashi, ya rasa wani irin hukunci zai mata. Kawai sai ya tuna wata aya: sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal 'afina 'anil nas. Ki zamto mai hadiya fushi, ki zamto mai yafiya ga mutane. Isfa wa anta 'ala al isa'ati qadirun, fal afu inda iqtidari jamilu, asafu min shimmil kibari maqamihim lam ya'fu illa khairun wa asilu, wal khairu baqin fil hayati walau ba da anna as-samaa mudayya'un wa qalilu. Ki zamto mai yafiya, ki zamto mai afuwa, ki daina riko, ki daina gaba. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai sahabbai sai suka ga Annabi yana ta dariya shi kadai. Bayan Annabi ya gama dariya, sahabbai suka ce, Rasulullahi, mun ga kana dariya. Ya ce, wata shari'a za a yi a gaban Allah, ita ke bani dariya. Annabi ya ce, duk cincirindon taron da za a yi a filin alkiyama, wani zai zagaya filin alkiyama, zai kamo wani ya zo da shi gaban Allah, ce, ya Rabbi, khuzni mazlamati min akhi, Allah ka an san min zaluncin da dan uwana ya min, ya zalunce ni a duniya, Allah ka an san min zalunci. Tun da rana ne da ake mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, domin Annabi ya ce, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, za a mayarwa masu haƙƙi haƙƙinsa ranar tashin alƙiyama. Allah kuma ya ce, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm, yau babu zalunci, inna la sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne. To Allah zai tambayi wanda aka kawo ƙara, ya ce, ka ji abin da ya faɗi? Ya ce, na ji. Allah ya ce, za mu ebi ladanka, za mu biya shi. Sai ce, to ya Ubangiji, ya bani da ladan. Kawai sai sahabbai suka ga Annabi yana kuka, suka ce, ya Rasulullahi, ya za ka fara da dariya kuma ka kare da kuka? Annabi ya ce, ai ba babbar musiba kiyama ta tsayi mutum ya zo gaban Allah bai da lada ko ƙwara ɗaya. Sai Allah ya kalli wanda ya kawo ƙara ya ce, to kaji ba yi da lada ko guda ɗaya, ya za a yi? Sai ce, a to ya Ubangiji, in ba shi da lada, ai ni ina da zunubi, ai sai a kuma ebo zunubai na a kuma loda masa. Sai Annabi ya ƙara fashewa da kuka. Sai Allah ya kalli wanda aka kawo ƙara ya ce, to kaji, za mu ebo zunubansa za mu ƙara maka. Sai ya roƙi alfarma a wurin Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ina so ka ban dama mu gana ni da shi. Sai Allah ba su dama su gana. Sai wanda aka kawo ƙara ya roƙi wanda ya kawo ƙarar shi yafiya, wani tabbas na zalunce ka, kuma yau rana ce da ake ansan haƙƙin masu haƙƙi a ba su, ina so ka yafe mini. Sai ce, to na yafe maka. Sai su dawo wurin Ubangiji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukacin sarki zai tambayi wanda ya kawo ƙara, ka yafe mai? Ya ce, na yafe mishi. Allah ce, to me yasa ka yafe? Sai ce, ya Ubangiji, ko an rago zunubai na an ƙara masa, shi ɗan wuta ne, wanda ya kawo ƙaran ma shi ma ɗan wuta ne. Sai Allah ce, to kai ka sani, in aka rage zunuban mu haɗa da gafaran mu da rahamar mu mu yafe maka. Sai ce, to ya Ubangiji, yau rana ce da ba a ƙarya, ni dai na riga na yafe mishi. Allah ya ce, ka yafe? Ce ya ce, to da kai da shi duk na yafe muku, ku tafi gidan aljanna. Ba magana Allahu akbar ba ne, ki yafe kawai, kawai ki yafe kawai. Ita kabbara kuma kabbara ba ta da amfani, ai ba daidai ba ne. Allah ka gafarta mana abin da muka faɗi daidai, Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka malam da alheri. Akan kuma akwai tambayoyi duk da cewa suna da ɗan dama.
Na'am.
Na'am, akwai tambayoyi. Na farko, mai tambaya na cewa Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Mata masu ɗaukan alluran family planning, idan jini ya zo musu kwanakin al'adansu, a mafiya lokuta jini yana ƙaruwa har ya kai.
Na'am. Yi magana.
To, mace ce mai irin mata masu ɗaukan family planning ɗin nan.
Na'am.
A lokutan al'adansu mafiya lokuta jini yana ƙaruwa har zuwa kwanaki 15. To wai shin yaya za ta yi? Za ta irga iya kwanakin al'adanta da ta saba ne, ko kuma yaya za ta yi? Shine tambayar.
To wannan tambayar tana da harshen damo. Shi family planning ɗin wa ya saki? Baki karanta suratul Hajj ba? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Ran da zaki ganta, zan ganta, za mu ganta, za ku ganta. Duk wata mai shayarwa saboda bala'in yinin alkiyama za ta yadda abin da take shayarwa. Duk wata mai ciki ranar za ta haifar da abin da ke cikin cikinta. Akwai mata da Allah ya kaddara za ta haifi 'ya'ya 10, sai ta haifi bakwai sai ta mutu. To a filin alkiyama sai kin haifi uku. Eh, sai kin haife su. Shine wata dawo kullu za ta hamlin hamlaha. Imamu Shaukani da malam ya buga mana misali da tafsirinsa Fathul Qadir, ki je ki duba tafsirin suratul Hajj aya ta 2. Wata dawo kullu zati hamlin hamlaha. Duk matar da ta yi family planning, ta je aka juya mata mahaifa don kar ta haihu, ranar tashin alkiyama sai kin haifi wannan ƴaƴan, kina tsine musu suna tsine miki, haka za ku tafi filin alkiyama. Wannan hukuncin family planning kenan na farko. Jini kuma da yake karuwa, malaman fiqh sun ce hadisi ne ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da salati ayyamu aqra'iki, zaki bar sallah kwanakin jininki, kwanakin da kike jini wanda kika san su, to zaki bar sallah a cikin su. Wanda kika karo wa kanki wurin family planning, to sai a ji a nemi always ai kunzugu a ci gaba da sallah kafin kiyama ta tsayi wa Allah karin bayanin family planning da kika je kika yi. Musiba, musiba, musiba. Wai wai ana kafa hujja wai yaran yanzu suna da mugunci, ke ke ciyar da su. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata halitta da take tafiya a ban ƙasa abincinta na hannun Allah. Mutane nawa ne suka gudu suka bar matansu da 'ya'yansu, suka da suka sami 'ya'yan sun fi su kiba? Dama kuke ciyar da su? Ayyan aike ne ku. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
Amin, akramakallah. Wannan ta ce, akramakallah, a faɗa musu abubuwan da hassada ta ƙunsa ga duk mai yin ta.
Bala'i. Alhazdu wal iman biddani la yajtami'ani fi qalbi kama la yajtami'u an-nara wal ma'u fil mawd fa wujud ahadihima yakfi wujud al-aql. Da hasada da imani maraba ne, la yajtami'ani fi qalbi, ba sa haɗuwa a zuciya. Ga imani ga hasada, a'a, zabi ɗaya. In imani imani, in hasada hasada. In imani imani, in hasada hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atana ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Kuna yi wa mutane hasada daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Hasada bala'i ne, cuta ce wacce ba ta da magani. Annabi Musa lokacin da ya tafi gana da Ubangiji akan hanyarsa ta tafiya munajati, ya ga wani mutumi yana ta addu'a yana kuka. Sai Annabi Musa ya roƙan masa gafara a wurin Allah, Allah ya gafarta masa kuma Allah maɗaukacin sarki ya biya masa. Annabi Musa ne zai tafi gana da Ubangiji, sai ya haɗu da wani bawan Allah akan hanya. Sai ya ce wa Annabi Musa, dan Allah in ya je wurin Allah ya gaya wa Allah shi laifin me yayi wa Allah da Allah ya raba arziki ba a raba da shi ba. Ka ji ƙarfin hali.
Bawan Allah ya aiki annabin Allah a wurin Allah Ubangijin bayan Allah, a tuhumi Allah menene dalilin da ya sa Allah ya rabawa bayan Allah arzikin Allah, shi bai baiwa bawan Allah ba. Annabi Musa ce to ina je zan gaya wa Ubangiji. Yana kan hanya kuma sai ya haɗu da wani mutumi, shi kuma ga dukiya Allah ya bashi, ga mulki Allah ya bashi, ga jama'a Allah ya bashi. Sai ya ce wa Annabi Musa, dan Allah ina da sako wurin Ubangiji, idan ka je wurin Allah ka gaya wa Allah arzikin da ya bani ya ishe ni haka, ni kuɗi sun ishe ni. Wancan ya ce me yayi aka hana shi, wannan kuma ya ce shi kuma arzikin ya ishe shi. Annabi Musa ya ce to idan mun je za mu gaya wa Allah. Shi kuma cikon na uku, Annabi Musa ya wuce ya same shi a masallaci, ya ɗaga hannu yana ta addu'a har yana kuka, amma shi bai aiki Annabi Musa ba. Bayan nan Musa ya je sun gama munajati da Ubangiji zai sauko, sai Allah ya ce ya Musa, ina saƙon da bayina suka aiko ka? Sai ce ya Ubangiji, innaka anta samiul basir, ai kai mai ji ne mai gani. Ya ce su ma sun san ni mai ji ne mai gani suka aiko ka. Sai ce to ya Ubangiji, na farko ya ce me yayi ka raba arziki ga bayinka shi baka bashi ba? Sai Allah ya ce wata mummunar ɗabi'a yake da ita guda ɗaya, idan bai canza a kanta ba, ba zai taɓa samun arziki ba, amma cikin waɗanda na rubuta masu arziki ne akwai sunan shi Alawil Mahfuz. Wannan mummunar ɗabi'a ita ta hana arzikin shi ya je hannunsa. Ya ce menene ita? Allah ya ce ka gaya mashi hasada. Hasada, duk wacce take da hasada, to idan Allah ya tashi rabon arziki ban da ita. Ya ce na biyu, ya aiko ni wurinka, arziki da kake rabawa shi wanda ka bashi ya ishe shi haka, dan ba zai iya cinyewa ba. Ubangiji ya ce shi ma wata ɗabi'a yake da ita guda ɗaya, in bai batta ba, ba za mu daina bashi ba. Sai ya ce mecece ita? Mun je mu gaya mishi. Allah ya ce shi kuma duk sanda muka bashi sai ya gode. To kuma wannan godiyar ita ke sa muke ƙara masa, wa iza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yace to amma na wuce wani bawan Allah a masallaci ya daga hannu yana ta roƙo. Ubangiji ya ce wa Annabi Musa, laura fa yadahu anana sama'i, in zai daga hannunsa su zunguro sama. Allah ce shi kuma ba za mu bashi ba. Ya ce menene? Annabi Musa, Allah ya ce mishi saboda wata mummunar ɗabi'a da yake da ita guda ɗaya. Ya ce mecece ita? Allah ya ce mugu ne, ya iya mugunta, in dai ba zai samu abu ba kowa ya rasa. Shi ya ƙware a mugunta, ita ta ƙware a mugunta. To duk wanda yake mugun abu sai ya dawo mishi, wala yahiqul makar sayi'u illa bi ahlihi. Ku nisanci mugunta, ku nisanci hasada, Allah ya raba mu da ita. Na'am.
Amin. Allah saka da. A ta mai tambaya na gaba tana cewa mutum ne, mace ce wai wanka biyu ya kama ta, da haiba da kuma janaba, to ya za ta yi?
Wanka ɗaya za ta yi. Ya faru da Anas ɗan Malik, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Janaba tana kama shi a ranar Juma'a, ga janaba ga wankan Juma'a, sai ya haɗa niyya biyu ya yi wanka ɗaya da shi. Ana fahimta ko? Domin duk abin da ya shafi janaba shi ya shafi mene? Haila. To amma kuma akwai bambancin niyya, to sai a haɗa niyya biyu a yi wanka ɗaya. Allah ya datar da mu.
Wannan kuma hukuncin yadda take uwarta mahaifiya ta yi mata magana sai tana gunguni tana mayar mata martani.
Wayo, tsinanniya ce, tsinanniya ce kawai, ba wani waske waske, tsinanniya ce ki. Sannan adashi kike zuba wa kanki, za ki haifi yadda sai ta zage ki, sai kin haifi yadda sai ta zage ki. In kika yi sa'a ma ƙarshe ƙarshen duniya ne sai kin haifi wacce za ta buge ki. Iyaye kyautata musu ake. Duk inda Allah zai ambaci iyaye Alƙur'ani sai Allah ya ce a kyautata musu. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Saboda haka iyaye kyautata musu ake. Shi yasa hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaruddul qada'u illa du'a wa la yazidu fil umr illa al birr. Babu abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta samu bayi sai addu'a.
Ba abin da ke tsawaita rayuwar ɗan adam sai biyayya ga iyaye. Ku dinga yi wa iyayenku biyayya. Shi yasa a cikin suratul Isra'i da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Malaman Larabci suka ce kaf a Qur'ani babu wata kalma da mafi sauƙi a kalmar Larabci irin uff. To ko uff ba a so ki ce wa mamanki ko babanki. Wala tanharu ma, karki daka wa iyayenki tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ki gaya musu magana ta karamci. Mahaifiyarki ta sa tuni tuni don an raina mu wayo, ke sai kin haifi yadda sai ta zage ki, sai ta buge ki. Allah ya kare mu. Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, wani Allah saka da alheri. Ta ce mutum ne suna zaune da shi makwabci kuma kiristan ne, sai ya rasu, shin za ta je jana'izar sa?
Jana'iza daban, ta'aziyya daban. Mu musulmai ne, babin da ya haɗa mu da arna. Amma ana kyakkyawan maƙwabtaka, ya mutu za ki shiga ki musu ta'aziyya, inda hali ma tun da dai ɗan wuta ne, inda wasu addu'o'i da ake yi na 'yan wuta duk sai ki mishi. Allahumma ja'al nara maswahu, duk ya inganta, sai ta amin, kuma dama dama ɗan wutan ne. Wannan ba laifi a addinin Musulunci. Amma a ce za a ɗauki gawarsa a kai Enugu, ki ce ai saboda ana zaune lafiya za ki tafi Enugu bikin raka gawa, wannan haramun ne a addinin Musulunci. Allah ya datar da mu. Na'am.
Akramakumullah, wannan tana cewa wai shin wanka a musulunci kala nawa ne?
To wanka a musulunci kala-kala ne. Eh, kala-kala ne wanka. Akwai wankan shiga musuluncin, akwai wankan shiga Makka, ɗakin Allah baki saki shiga ba sai kin yi wanka. Sannan akwai wankan janaba, akwai wankan juma'a, akwai wankan haila, akwai wankan nifasi, akwai wankan sabulu, akwai wankan gayu, akwai wankan ado, akwai wankan tsafta, akwai wankan wanki. To duk wanda ya kama ki a ciki zaki iya yi. Ƙaranci dai ke a matsayinki na mace, ƙaranci a wuni ana so ki wanka so bakwai. Mafi ƙaranci kenan, ki zama kamar agwagwa. Domin wata yadda ka san yar wajen indo mai daddawa haka za ta zauna ta yi mudu-mudu da ƙazantar bala'i, ba za ki daraja wurin mijinki ba. To duk wankan da ya kama ki na musulunci je ki, amma na so ki zauna cikin tsafta. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Na'am.
Akramakumullah, wannan ta ce wai mace da take al'ada an ce ba za ta ɗauki Ƙur'ani izu 60 ba, amma za ta iya ɗaukar izu 10, yaya magana yake? Sannan tambayar ta ta biyu, wai an ce ƙara gashi wasu sun ce haramun ne, wasu sun ce ba haramun ba, saboda haka ne.
To malamai sun yi bayani dangane da ɗaukan Alƙur'ani ga macen da take al'ada. Suka kafa hujja da nassin Alƙur'ani, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharuna. Ba ɗaukan shi ba ma, taɓa Alƙur'ani ma sai mai tsarki. To amma idan ya zamo da larura, wasu malamai suka ce za a iya ɗaukan ɓangare daga cikinsa. To ƙaulani ne, duk wanda kika ɗauka a cikin maganganun babu laifi. Sa'an nan sai tambayanta na biyu akan ƙara gashi haramun ne.
Ƙara gashi.
Cikin tsinannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma albarka akwai masu ƙara gashi, wato masu ƙara halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Ki je ki ɗauko gashin doki ko na raƙumi ko na kare ki ƙara don a ce ya lalash kina da gashi, to haka za a yalyala ki a wutar jahannama kuma. To kin ƙara gashi kin tafi wutar, riba me kika samu? Saboda haka ƙarin gashi haramun ne. Allah ya datar da mu. Ko da na gira fa, yanzu akwai wacce zaka kawai ta makala wani abu sai ka gashin giran ta zuƙu zuƙu, kai ka ɗauka mai gira ka aura, nan kuma na alade ne aka je aka saka. Haramun ne. Allah ya datar da mu.
To akramakumullah, wai wannan ita da ƙanwar mijinta babu zaman lafiya. Ko yayar mijinta ya mata magana babu zaman lafiya. Kai har ya kai ga idan babarta da mahaifiyarta da babarta suna faɗa sai tana shiga wa mahaifiyarta. To shine tana so da Allah ya ɗan ja hankali dangane da wannan.
To na farko
Kuma wai Tana karatu ba ba ta yi ba.
Eh, to ai dama an fi samun wannan matsalar a cikin masu karatun ba jahilai ba. Tsakaninta da kanwar miji ba shiri, tsakaninta da yayunta ba shiri. Yanzu yanzu nan malam ya gama mana nasiha, Malam Haru, duk wacce take haƙuri da mijinta to sai ta yi haƙuri da wacce ta yi haƙuri da mijinta. Duk wacce take haƙuri da 'yar uwarta to sai ta yi haƙuri da wacce ta haƙura da nata 'yan uwan, ita kuma ta yi haƙuri da su. To 'yan uwa, duk duniya babu abin da ya fi daɗi irin zaman lafiya. Duk al'ummar da suka rasa zaman lafiya to ƙarshen masifa ta same su, ƙarshen bala'i ya same su. Saboda haka ku yi haƙuri da junanku. Shi yasa ma Ƙur'ani ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah da haƙuri. A yi haƙuri yin zamantakewa da juna. Ya ce haƙuri da ƙanninta, ƙanni su haƙuri da yayunsu, iyaye su haƙuri da 'ya'yansu, 'ya'ya su haƙuri da iyayensu, 'yan uwa su haƙuri da 'yan uwansu. Saboda haka ki ji tsoron Allah, ki daina rigima da mutane. Shaida da mutane suka bayar bayan mutuwar ki, da ita Allah zai yi amfani. Antum shuhada'ullahi alal ard, mu shaidun Allah ne a ban ƙasa. Duk wacce ta mutu aka ba da shaidar masifaffiya ce, haka mala'iku za su rubuta. Duk wacce ta mutu mala'iku suka saurari shaidar mutane cewa mai haƙuri ce, to haka za a rubuta ita mai haƙuri ce. To ki yi sauri, ki yi sauri, ki gaggauta tuba zuwa ga Allah, ki gyara ɗabi'unki don zaman lafiya ga mutane. Sa'annan kuma wannan karatu da aka jingina kina yi bai amfani da ke komai ba, bai amfani da ke komai ba, domin amfanin ilimi aiki da shi. To baki aiki da ilimin naki ba, saboda haka ilimin ki bai da amfanin fari, bai da na baki. Allah ya shiryar da ke, Allah ya sa ki gane, ki canza daga wannan ɗabi'a da 'yan uwanki masu irin waɗannan ɗabi'u. Na'am.
Akramakallah, mai tambaya na gaba na cewa shin za ta iya auren wanda ya auri ƙanwarta, sai dai bata fayyace ko ƙanwar na raye?
In ƙanwata mutu ko tana ta mai iskanci har ya sake ta, ke ya halasta ki aure shi, ya halasta. Iyaka dai za a shiga gari da ke ta aure mijin ƙanwanta. Eh, inda za ku zauna lafiya ba komai, ya halasta a musulunci. Domin musulunci ya zo da abu mai sauƙi. Uba zai iya auren ya, ɗa ya auri uwa, duk ya halasta a musulunci. Ba ki gane ba. Ke ki auri baban shi, shi kuma ya auri mamanki, ya halasta a musulunci. Jollof sunan wani abinci. Uba zai iya auren ya, ɗa ya auri ƙanwa, su taho taɗi, baban ya yi can, ɗan ya yi nan, ya halasta musulunci. Za a iya ɗaura maka aure da ya, ka fasa kuma ka auri uwarta. Da kana mama, yanzu kuma ta koma suwiti, duk ya halasta musulunci. Saboda haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Mijin ƙanwarki in ya sake ta ko ta mutu, ya halasta ki aure shi. Iyaka dai mutanen gari ne dai za ki ta haƙuri. Allah ya gafarta mana.
Akramakallah, wannan tana tambayoyi guda uku. Na farko ta ce, yaya matsayin wanda ya yi azumin sitta Shawwal alhali ana bin sa bashin Ramadan? Sannan kuma shin mutum zai iya rama azumin bashin Ramadan a cikin kwanaki 10 na Zulhijja kuma ya yi tsammanin lada duka biyu? Sannan ta ce, shin mace za ta iya shayar da ɗanta alhali tana cikin janaba, ko kuma za ta iya ci ta sha alhali tana cikin janaba?
To, tambayarta na farko, za ki yin azumin sittu Shawwal alhali ana bin ki bashi a Ramadana? Nan ma akwai kaulani na malamai biyu. In za ki iya rama azumin kafin Ramadana ya zo, za ki iya yin sittu Shawwal ɗinki. Amma idan ba za ki iya rama wanda ake bin ki bashi ba, fara biyan farilla kafin me nafila. Sai tambayanta na biyu.
Shin za ta iya rama Ramadana a 10 na Zulhijja?
Za ta iya rama Ramadana a 10 na Zulhijja don ta tashi da lada biyu? Eh, za ki ramawa don ki samu lada guda nawa? Guda biyu. Sannan na uku, za ta iya shayar da ɗanta alhali tana da janaba, ko za ta iya cin abinci ko ta sha alhali tana da janaba? Wayana me yaɗa janaba da ci da ƙoshi? Babu yaɗa kawai, sai kuma a bar yaro ya ta kuka saboda da janaba a jikinki. Ba shi nono kawai ya sha abinsa, ke da janaban ki shi ya da ya ƙoshi, shi kenan kawai, babu wani abu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
Akramakumullah, wannan ta ce Mace ce idan ɗanta ya yi laifi sai ta rantse sai ta dake shi. Kafin wani lokaci kuma sai ta huce.
Na'am.
To yaya matsayin rantsuwan nan da take?
Wannan rantsuwa zaki kafara. Yawa, shi yasa in ya zo ma koya ne ki dan sama mai ki gaura mai mari dan ki kauda wannan rantsuwa. Yawa. Ko kuma wata ma ba ma uwa bace, dan laifi ne yaro zai yi, ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a mai da duniya kosan rogo yau sai jikinka ya gaya maka. Sai can wata katuwa ta zo ta ce buge shi dan Allah dan annabi ki dake shi, sai ta ce ai ko lahira wani na cin daraja wani, ya ci albarkacin ki, kuma ba albarkacin ta ya ci ba, kawai ta ga kin fi karfinta ne. To duka irin waɗannan rantsuwa ku daina, bayi da kyau. Allah zai tambaye ku a kayansa. Allah ba abokin wasan ku ba ne. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da sunan Allah, kuma ya aiwatar da abin da ya rantsuwa a kansa, ko kuma ya yi shiru. Mu daina yawan rantsa-rantse. Wala tuti kulla hallafin mahin. Kar ku dinga biyayya ga mai yawan rantsuwa wulakantacce. Allah ya kare mu. Na'am.
Kuma wannan ta ce, shin akwai lada ne idan mace ta ce tana son namiji? Sannan na biyu, yaya hukuncin mai biya wa kansa buƙata? Sannan ta ce tana bukatan addu'a, Allah ya ƙara mana lafiya.
To mai tambaya cewa akwai lada ne in mace ta ga namiji tana so? Eh, akwai lada. Ai dama aure ya halasta ta wuri uku ne. Uba zai iya zaɓa ma ɗansa matar da zai aura ko ‘yarsa mijin da za ta aura. Wannan duk ya inganta ga magabata. Sa'id ibn Musayyib, akhir al-mutaqaddimina, yana da ɗalibi Abdullahi bin Wada, yana zuwa ɗaukan ilimi wurinsa. Kwana biyu sai bai gan shi ba. Ran da Abdullahi bin Wada ya zo karatu, sai Sa'id ibn Musayyib yake tambayansa, lafiya ba mu ganka ba kuran karatu kwana biyu? Ya ce akramakumullahu, jarrabawa Allah ya mani, iyali na ta rasu. Bayan malam ya ga mai masa ta'aziyya, sai ce kayi aure? Sai ce akramakallahu, wa zai bani aure a garin nan? Ya ce saboda me? Ya ce saboda talauci da Allah ya jarrabe ni da shi. Sai ce kamar yaya talauci? Ya ce ai banda waɗannan da rahim ɗin ba abin da nake da shi. Sai Sa'id ibn Musayyib ya ce kawo su. Yana kawa, ya ce ya ta wance ta maka? Ya ce ta mun. Ya ce nema in baka. Abdullahi bin Wada yana ta mamaki. Ya nemi aure aka bashi, ya ce mun baka. An gama karatu, Abdullahi bin Wada ya koma gida yana ta mamaki. Aure kamar auren tantabaru, daga zuwa karatu a ce nema, na nema an ba, to gobe ko zan ce ina son ganin ta, in har aka bari ta fito to ya tabbata auren da gaske ne. Kawai sai ya je sallama, assalamu alaikum. Cewa alaikum assalam. Wane ne? Aka ce Sa'idu ne. Wani Sa'idu? Ya ce Sa'idu dai. Yana buɗe ƙofa kawai sai ya ga malaminsa Sa'id ibn Musayyib. To Sa'id ibn Musayyib an ce lafiyayyen mutum ne, yana da tsaho, yana da jiki. Suka gaisa, ya ce ai malam da ka aiko in zo. Ya ce a'a, wannan zuwan na musamman ne, zuwan mu ya kamata mu zo ba kai ka zo ba. Ya ce ka manta mun ɗaura maka aure da? Sai ce malam dama da gaske ne auren? Ya ce ana ɗaura aure da wasa ne? Ya ce to amaryarka ce maka kawo maka. Kawai sai Sa'id ibn Musayyib ya matsa, ya ce amarya zo ki shiga ɗakin ki. Aure irin na sunna, auren sunna. Allah ka gafarta mana. Aure irin na sunna. Ya masa wasiya da jin tsoron Allah, ya mata wasiya da jin tsoron Allah, ya riƙe ta da amana, ita kuma ta riƙe shi da biyayya. Shi ta dai tafiya basu. Baban Imamu Abu Hanifa tafiya yake kawai ya tsinci apple ya ci. Ya tuna wannan apple ɗin ba nashi ba ne, ya nemi mai apple ɗin, aka ce tsakaninsa da mai apple ɗin masiratu yawmin walaila, tafiyar kwana ce da yini. Ya bi shi har garinsu akan ya yafe mai apple da ya ci. Ya ce gaskiya ba zan iya yafe ma ba, in ko kana so in yafe maka sai in zaka auri 'yata. 'Yata kuma nakasashiya ce, makauniya ce, gurguwa ce, kurma ce. Shi kuma ya auna da ya tafi gaban Allah ya ci haramun, gwara ya aure ta haka. Ashe yarinya ce son kowa kin wanda ya rasa. Ya ba yarsa tarbiyya, yana neman mutumin ƙwarai da zai bashi ya aure ta. Sai ga wani ya tako tun daga wata ƙasa ya zo a yafe mai saboda apple. Aka ɗaura masa aure da ita.
Sayyidina Umar ɗan Khattab yana yawo da daddare, ya riski wani gida, wata mata na cewa yarta, "Ebo ruwa ki ƙara wa nono." Ta ce, "Amirul Mu'minina ya hana." Ta ce, "Amirul Mu'minina na ganin ki ne?" Ta ce, "In bai gani na, ubangijinsa ubangijinmu yana ganin mu." Sayyidina Umar ya shaida a gidan, ya je gida ya tara 'ya'yansa, ya ce, "Wa ke neman aure? Na samu mai mata ta ƙwarai." Ya zo gidan ya yi sallama, ya nema ma ɗansa auren wannan yarinyar. Cikin zuriyar da aka samu a haihuwar aka samu Khalifa Umar bin Abdulaziz, khamisu khulafa'ur rashidin. Saboda haka ba haramun ba ne a musulunci in kin ga wanda kike so ki masa bayani, shi kuma yana da buƙata, domin Qur'ani ya ce ma ɗaba lako. Sa'annan sai tambayanta na biyu akan mene? Na ƙarshe dai ta ce a sa ta addu'a. To dukkan ku Allah ya biya muku bukatunku, mu ma Allah ya biya mana namu. Allah ya yi muku damuwarku, mu ma Allah ya yi mana damuwarmu.
Hukuncin mai biya wa kansa buƙata.
To sai hukuncin mai biya wa kansa buƙata haramun ne. Karanta Suratul Mu'minun: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون الذين هم عن اللغو معرضون الذين هم في للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Duk wanda ya nemi wata hanya ba mata ba, ke kuma ba miji ba, Allah ya kira ki da suna 'yar ta'adda, terrorist ɗin Allah. Allah ya kare mu. Sai mai tambaya ta gaba.
Wai mai takaba ce take kallon fim da wani abun da gaskiya ban gane ba. Me ya hukuncin wannan?
Haramun ne. Wacce ma ba ta takaban ita ma haramun ne kallon fim ɗin. Da nassin Alƙur'ani, a fahasibutumu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Law aradna an nattakhidha lahawan latakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Musamman wannan musiba da ta shigo na wata la'ananniyar tasha Arewa 24. Mata ba ku da aiki sai kallon wannan tsinanniyar tasha. Allah ya katsa network ɗinta. Wacce bata ce amin ba, Allah. Wala wasu shirye-shirye ake na ɓata tarbiyya. Ran Asabar Daɗin Kowa, ran Lahadi Kwana 90, ran Litini Labari Na, ran Talata maimacin Daɗin Kowa, ran Laraba maimacin Kwana 90, ran Alhamis Gidan Badamasi, ran Juma'a Zera. Akwai Zafafa 10. Akwai menene na so? Ta ce Izzar So, kaji da yake tana kallo. Kaji da yake tana kallo. Allah ka gafarta mana. Ku daina do Allah. Wasu duk miyagun ɗabi'u da suke aiwatarwa tsakaninsu da mazajensu a cikin waɗannan fina-finan suke koyo. Allah ya datar da mu. Na'am.
Karamakallah, wata ce wai ake bin ta bashi, amma kullum aka tambaye ta sai ta rinka jefan mai tambayan da baƙaƙen maganganu. Saboda haka tana so da Allah a jawo a yi ma mai shi wa'azi.
To ‘yan uwa, bashi masifa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka zo da gawa bai mata sallah sai an biya bashi, ko sai wani ya ɗauke bashin ya dawo da shi kanshi. Har wata rana an ma wani gawa, annabi ya ma wata gawa sallah, sai da aka idar da sallah sai aka ce, "Ai ya Rasulullahi, an manta ba a gaya maka ana bin shi bashi ba." Annabi ya ce, "Huwa mahbusun." A cikin kabari akwai inda za a yanka a kakaba wanda ake bi bashi, ba za a fito da shi a wurin ba sai ran da ya biya, aka biya mai wannan bashin. Saboda haka ku nisanci bashi, bashi masifa ne, bashi bala'i ne. Allah ka raba mu da bashi. To ke da ake bi bashi kuma an tambaye ki, bayan baki ba da haƙuri ba kika ƙara da bakan magana, ya zaki da nassin Alƙur'ani da Allah ce wa qulu lin nasi husna? Magana ma ba ma ke da ake bi bashi ba, wacce ba abin bashi ma in za ta yi magana da mutane, Allah ce ta gaya wa mutane magana mai kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. In dai ba za ki faɗi alkhairi ba, ishiru. To ke da ake bi bashi kuma ga nauyin bashi ga bakan magana, ba ki nemi zaman lafiya ba, ki ji tsoron Allah ki daina. Allah ya datar da
Wannan wai kasuwanci suke, sai ɗaya ta ce tana bin ta bashi, ita kuma ta san ba ta bin ta. Yanzu ta ce za ta kai ta ƙara, wai ta biya ne ko a'a?
Ki biya ta, tunda ta ce tana binki, ke kuma kin san ba ta binki, to ɗauka ki biya. Ta yiwu ke ce kika manta, kin sauke wa kanki nauyi. Ta yiwu kuma ba ta binki, ita kuma ta rage miki zunubi, domin Allah zai fitar miki da haƙƙinki ranar tashin alƙiyama.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Wata magana sai Allah. Allah ce mun izan mu zan masu hisabi, za a cire ma kowane mai haƙƙi haƙƙin shi biyata. Allah ya datar da mu.
Sai masu neman addu'a, malam a sanya su addu'a, suna buƙatar ilimi da kuma mazaje na gari.
To, tsakani ga Allah, wannan kusan abin da ake nema a ko'ina kenan. To muna roƙon Allah ya ba ku ilimi mai amfani, mazaje na ƙwarai kuma kun samu. Gaskiyar magana akwai mazaje, sai dai kowa da choice ɗinta. Wata na son mai kuɗi, to a ci gaba da jira har Allah ya kawo mai kuɗin. Eh, wata ɗan mulmuli take so, tana son saurayi wanda uwar shi ta mutu. Kaji wai a sharaɗin aure har da wanda uwar shi ta mutu. To sai ki jira sai ran da maman shi ta mutu, ki ta jira har uwar shi ta mutu. Amma mazaje na ƙwarai tsakani ga Allah, Allah ya baku. Domin ita mace ba ta kwantai, yadda mu ma maza ba ma kwantai, haka mata ba kwa kwantai. Sai ka ga wata saboda tsabar muni da za a fita tashe da ita, Allah kaɗai san kuɗin da za a samu. Amma ka ga wasu su ta rububi, wani ya zo a mota, wani ya zo a mashin, wani ya zo a keke, wani ya kira a waya, wani yana jira wani ya bar wurin shi ma ya zo. Amma duk ba na ƙwarai ba ne. Wai kaji duk waɗannan tawagar ba mazaje na ƙwarai ba ne, saboda ba su da kuɗi, ba su cika sharɗan da take so ba. Wai mace sharɗin da take so shine na ƙwarai. A'a, ba ki wa kanki adalci ba. Ku ji tsoron Allah. Cikin mazajen nan naku ki roki Allah ya zaba miki mafi alkhairi masu zuwa wurinki. Shikenan sai ki wuce wurin. An kusa tashin alkiyama, in ma baki auren ba dai to shikenan. Ladi ta fi ki morewa, ta aure a nan duniya kuma za ta yi a lahira. An kusa tashin alkiyama, cikin mazajenki in kina so ki gane na ƙwarai, duk wanda ya zo cikin samarinki ki ce to babanmu ya ce ka fito. To in na ƙwarai ne zai fito, in ba na ƙwarai ba ne to shikenan zai ce wannan satin za su Ibadan, in ya dawo ya ce in nasu tara su a Kano, ya dinga jero miki karerai kenan. To a nan ne za ki gane cewa shi ba na ƙwarai ba ne. Allah ya mana muwafaka ya datar da mu. Shikenan ko? To subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya sanya a mizani. Alhamdulillah, insha Allah yanzu kafin addu'a za mu saurari ya takaitaccen jawabi daga jagoran wannan tafiya a wannan jiha tamu, Sheikh Muhammad Musa Bako, Allah ya ƙara masa lafiya. Tafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا أخوة مسلمين. Bayan godewa Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaisuwa irin ta addinin musulunci wanda Allah ya shir'anta tsakaninmu, ina ƙara murna da farin ciki da wannan ni'ima da Allah ya yi mana ta haɗuwa a ƙarƙashin aikin addinin musulunci, wanda abin da Allah ya yi mana umarni kenan kuma ya mana arzikin bin wannan layi. A taƙaice, Allah ya ce mu tsare ko mu kare kawunanmu da iyalanmu kar mu shiga wuta, kuma gwargwado iyalanmu Suna ƙoƙarin neman wannan kariyar shine karatu. Wannan malama matasa guda biyu masu albarka da su yi mana wa'azi, shi Malam Haruna Kumo da shi Malam Abubakar Salihu Zaria, da suka ja hankalinmu akan biyayya ga Allah da manzansa da shugabanni na addini da shugabannin da suke jagoranta mu da mazaje da iyaye. Lallai su sun sauke nasu nauyin, sun nuna mana mu bi Allah za mu samu nasara duniya da lahira. Kuma ba abin da ya rage a kanmu sai biyayya ɗin ga Allah, kuma mu gode ma Allah, mu ci gaba da yi masu addu'a su wayannan maluma da suka yi mana wannan wa'azi na alkhairi. A cikin karantarwa da malaman nan suke yi, mu da muke sauraron su muna kallo, a cikinku mafiya yawa mahaddata ne na Alkur'ani, wasu mahaddata ne na Alkur'ani ma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dan duk lokacin da shi malami zai ja aya, zaka ga bakinsu yana maimaita ayan ko su dire tare. In hadisi ne aka kawo, malam yana karanta hadisi kafin ya sauka sun sauke. To don haka ba ilimin ba, aiki da shi kamar yadda suka ce mana, kuma wannan shine nasi da Alkur'ani ya tabbatar da musulmai su tafi a kai. To don haka ya 'yan uwa musulmai, mu ƙara gode ma Allah. Wani abin da suka karanta da mu shine fa addinin, ba da wani ƙari. Aure na sunna, laifi a nisance shi, laifukan nan da suka jero shi hawa-hawa. Da yake jawabi na a taƙaice ne, ni ban zo ma da in yi jawabi ba, na zo ne in saurara da kuma yi wa kaina guzurin abin da za su karanta da mu. To sai suka ce in faɗi wani abu don amana ta shugabanci, to abin a taƙaice ne. Malam ya yi mana bayanin Malam Sa'id bin Musayyib da almajirinsa da ya aurar ma 'yarsa. Tarihin auren bayan ya gabata, Malam ya ɗauko 'yar tasa da kansa ya kawo ma mijin. Wannan abun ko a yau wanda Allah ya arzuta da imani da sunna za su iya su gudana a haka. To ga ƙarin abin mamaki a cikin wannan aure. Bayan sun kwana da safe, shi ango da ya tashi ya wanka, yana shirye-shirye zai sa kayansa, yana neman littattafansa, sai amarya ta ce, "A kai da kwananmu ɗaya ango da kake da amaryarka, kuma ina za ka tafi?" Sai ya ce, "A zan je makaranta karatu, ai aure ba ya hana karatu." Sai ta ce, "Zauna in karanta da kai ilmin Sa'id, zauna in karanta da kai ilimin baban nawa." To ka gani, ta yi karatun kuma ta yi aiki da shi, kamar yadda ni ba wani ne ya gaya min ba, da idona nake gani ana karatun, kuna karanta ayar tare da mai jan bakin da ma shi mai fassara. To wallahi in ba mu yi aiki da abin da muka karanta ba, zai zama mana hujja. Abu na biyu kuma, na san makarantar nan ya take, dan ɗigonta na farko a cikin ɗaki na, a falo na aka fare ta, da mutane takaitattu. Da makarantar ta girma, muka fito makarantar aro ta Gwangewan ɗin nan, wanda shi Malam Haruna Kumo ya yi muku bayani, yana daga cikin wanda suka reni ɗaliban a can, har Allah ya mana tagomashi da samun wuri tabbatacce bayan wannan masallaci. Makarantar ga ta nan da azuzuwa aƙalla 10, wanda yanzu muna so mu ƙara wasu.
To tsawon wannan lokaci da aka yi, abin bai samu a lokaci ɗaya ba, kuma bai samu ba a kwance. Sannan kuma ɗaliban da aka rena a wannan makarantar, insha Allahu ba ma shakkan su wurin aƙida ta tauhidi da sanin Allah, ba ma kuma shakkar su ta wurin fahimtar me suka karanta a wannan makaranta ɗin. To don haka Malam Bahaushe ya ce, in kana da kyau ka kara da wanka. Wankan da nake nufi, lallai a ƙara fahimtar me yake tafe da mu kuma mu tsare wannan ilimi ɗin. Ba ina nufin wankan malam da ya ce kamar ta yar indomie da dawa ko me ya ce? To ba irin wancan ba. Ma'ana a karanci abin da aka karanta ɗin kuma a yi aiki da shi. Aiki da shi ya fi ma karatun wahala. Duk abin da suka gaya muku ɗin nan wallahi shine musuluncin. Kuma duk wanda ya bi, ƙarshen wahalarsa nan duniya, kuma ballantana ba ma wahala kuke sha ba a duniyar ma. Haƙurin nan dai da suka ta gaya mana ɗin da za ku yi don ƙarshe ya zama alkhairi. Ƙarshen yaushe? Sai Allah ya san lokacin kuma, amma ya kusa ai. Wata ma ƙila da ni da itan ko ma wace ce, mai wa gobe war haka ba ma duniyan. Mun tafi kenan tafiya gaba ɗaya. Wataƙila ko za mu kai jibi, wataƙila za mu kai baɗi war haka. Dai kullum jiran tsammani ake, duk abin da ake jiransa ko ai ya riga ya gama zuwa. To na haka kar mu yi ɓarin ilimin da muka yi, kuma mu yadda mu bai wa wannan dama da mazajenmu, ma'ana mazajenku masu albarka suka baku, da iyayenku masu albarka suka baku, da masu lura da ku masu albarka suka baku. Kar ku yi wasa da wannan dama. Wace ce damar? Damar da suka yadda ku fita ku je ku nemo ilimi. Wannan dama ce. Ita mace daman tana son fita, ko ba ta da lafiya tana rufe tana zazzaɓi, aka ce ta fita tana so za ta fita, sai dai ba ta motsi. Fitan nan ko kasuwa ne za ta tafi, in biki ne za ta tafi. Son fita ya fi mata zama a gida. To ka gani a nan kuma son fitan ya zama na alkhairi, kuma masu ba da damar sun ba da dama a zuwa yi alkhairi. To lallai ku kiyaye wannan ɗin. Da fatan Allah ya taimake mu, ya ƙara albarka a iliminku, ya albarkanci zuri'arku. Masu aure Allah ya ba su arzikinsu cikin ɗakunansu, marasa aure Allah ya ba su aure, mazaje masu albarka. Zawarawa ne ko 'yan mata ne, wanda kuma yake neman aure mace ko namiji, shi ma Allah ya bashi, ko namijin ma ya bashi abokin birninsa mai alkhairi. A kullum muna nema alkhairi, Ubangiji Allah ka ba mu alkhairi na duniya da lahira. Allah ya muku albarka, ya albarkaci wannan aiki. Wannan malama masu albarka da suka zo ziyararmu a wannan jiha tamu mai albarka, duk da yadda hatsarin hanyar nan take, muna roƙon Allah kamar yadda ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su gidajensu cikin iyalansu lafiya. Allah ya tsare musu dukkan fitina, ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira da mu gabaki ɗaya. Zan takaita a nan. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.